Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na biyu. Bilal ko yana isa ɗaki ya saka ƙananan kayan, ya adana shadda, kana ya fesa turare a jikinsa. Sai ya ɗauko wata fika ya saka a kansa, ya ɗauko mukulli da wayarsa ya fito. Allah Allah yake kar wani ya gan shi. Har ya fito falo bai karo da kowa ba sai da ya isa wajen fakin. Yana ƙoƙarin shiga mota sai ga yaya Abdul ya fito daga motarsa, da shigowarsa kenan ya yi fakin. Yana ganin yadda Bilal ɗin ya shiga kamar bai da gaskiya, ya sa ya sauri ya isa wajensa yana dubansa. Shi ma Bilal ɗin kallonsa ya fuska a ɗaure, don san bai so a gan shi ba. Abdul ya ce, yau kuma shaye-shayen da kai irin shigar da ya sa kai kenan? Ko kuma kulob ɗinku ne suka sa gasar saka kuɗaɗɗun kaya saboda hauka? Ina fatan abin da ya same ka kar ya samu sauran dangi. Allah ya shirye ka. Amin. Malam bana son sa ido. Babu ruwanka da rayuwata. Ehe. Munafiki kawai. Na tabbatar kafin na dawo ka fesa su momi, don halinka kenan gulma. Cewar Bilal a hasale, kana ya buɗe mota ya shiga, tare da rufe murfin motar da ƙarfi kamar da shi yake faɗa. Abdul ya yi murmushi kawai, don ya saba da halin Bilal. Duk da ya girme shi, amma san baya ganin girmansa, saboda ba sa shiri. Ba sa zama inuwa ɗaya, don halinsu ya bambanta. Abdul mutum ne mai hankali da nutsuwa, ga ilimi da sanin ya kamata, kuma shi mutum ne da bai da magana. Saɓanin Bilal da shi san bai da haƙuri, ga surutu da raina mutane. Hasali ma shaye-shayensa ya sa baya ganin kowa da gashi. Abba da Momi ne kawai yake ɗaga a ƙafa. Shi kuma Abdul baya taɓa ganin kuskuren Bilal ya yi shiru, dole sai ya tanka. Shi kuma Bilal sai ya rama tare da yi masa rashin kunya. Haka suka zama kamar wasu annabi da kafiri, sai ka ce ba jini ɗaya suke ba. Abdul ya shiga gida ya samu Momi a falo, ya gaishe da ta amsa tare da tambayarsa aiki. Ya zauna yana share gumi, ya ce aiki alhamdulillah, yau ma ban yi wani aikin kirki ba, saboda jikina babu daɗi, sai kuma yawan gumi da nake yi ga faɗuwar gaba. Subhanallahi, wai har yanzu baka daina jin wannan yanayin ba? Abdul, ka je a yi maka check-up gaba ɗayanka dan Allah, kar wani ciwon ya zo ya shige ka. Momi, na yi gwajin shuga fa, ba shi ba ne, sannan kusan kullum sai na gwada BP ɗina. Ƙwalsa ce kawai ke damuna, kuma ina kan shan magani. Allah ya ƙara sauƙi, sai ka ci gaba da kula da cin abincinka, duk da na san kai ba mai wasa da cikinka ba ne. Ni ai olsa ta ciwo ne daga Allah, don ba na wasa da abinci. Wai kin ga mutumin ki Bilal ko yanzu da zai fita? A'a, ai ban ma san ya dawo ba. Abdullah ya guntuwar dariya, kana ya shiga bata labarin irin shigar da ya gani a jikinsa. Momi ta yi murmushi tana yi masa fatan shirya, don ta san lamarin Bilal ya yi nisa sai addu'a. Bilal. Sai da ya kusan isa kwanar dandalin kwaɗayi kafin ya samu waje ya fakin ɗin motarsa a gefe. Sannan ya fito ya rufe ta da mukulli, ya taka a ƙafa har ya isa wajen. Duk da gari ya soma duhu saboda har an fara fitowa sallar magariba. Ya gane Humaira, saboda akwai hasken wutar lantarki da take bayanta ta tukuba mai sai da tsire. Sannan akwai ƙaramar torchlight a hannunta da take haska kaskon suya. A hankali ya isa gabanta ya tsaya, ya rusuna tare da miƙa ₦200, ya ce a bani awara ta 200, kar a sa yaji. Humaira ta ɗago ta amshi kuɗin, ta shiga saka masa a farar ledar Santana. Tana gama ta miƙa masa tare da canjinsa. Ya amsa isa wajen mai tsire, ya samu benci ya zauna yana kallon bayanta. Ganinta da ya tabbas ya tabbatar da ya kamu da santa. Don wani fuskarsa da zuciyarsa take yi, tana ƙara ƙawata masa kyanta. Duk da fuskar ta fayo take ko kwalli bata saka ba. Sannan ƙarin farin cikinsa, ƙaramar yarinya ce daidai irin yadda yake so. Don ya ji daɗin juya ta sa ransa. Humaira. A daidai lokacin Hafsa ta zo ta karɓar mani suyar, tana bani labarin baba ya dawo da ragon layya da ya siyo daga ƙauyen Makarfi. Na yi farin ciki da fatan alkhairi. Sai a lokacin ma na tuna da ɗinkina da ban karɓo ba, saboda ba a ɗinka mini ba da ƙaramar sallah, don na kai a latti. Cikin ɗauki na ce Allah ya sa Fatsima tela ta gama mini ɗinkina, don ina so na saka ranar Idi. Haba, aiko ya isa ta gama, tunda an biya ta kuɗin ɗinkin. Gobe in Allah ya kai mu sai mu je mu karɓo, cewar Hafsa. Na ce Allah ya kai mu, ta amsa da amin. Kala biyu na samu na kayan sallar. Kaka ce ta siya min ɗaya, shine ban samu ɗinkinsa ba.
Sai kuma wanda Umma ta ɗinka mana ni da Hafsa. Atamfa ce aka ɗinka mana doguwar riga, shi ne muka saka a ƙaramar sallah. Do cikin gidanmu ni ce na samu kala biyu, amma sauran daga mai kala huɗu sai biyar. Ko Hafsa huɗu ne da ita, dan baba ya yi mata kala biyu, ƙanwar Umma ta kawo mata kala ɗaya. Indo kuwa kusan shida gare ta. Saboda duk cinikin da na yi na awar kafin azumi a kanta Inna Hajja ta ƙarar da kuɗin. A cewar ta ita ce budurwa don ta girme mini da kusan shekara 3, sannan da su take neman kuɗinta. Ko da kaka ta yi mata ƙorafin me yasa bata ɗinka mini ko atamfar roba ba ce, sai ta ce ita ba za ta yi asara ba tunda ba son kaya nake ba, kuma ko wanka bai dame ni ba balle ne kwalliya, don haka ba za ta siya ba. Ƙila nan gaba idan na san darajar kaina ta siya min. Murmushin yaƙe kawai ne, ban nuna damuwata ba, don duk zancen a gabana suka yi, amma cikin zuciyata abin ya ɓata min rai. Sai dai ba ni da halin nunawa. Ni ke shan wahalar, amma masu cin gajiyar suna gefe. Sannan saboda shari, wai ni ce ba na wanka. Wanda duk gidan nan idan na cire Umma, babu wanda ya kai ni tsafta. Don har kwatance Umma take yi da ni idan tana yi wa Hafsa faɗan ta riƙa yin tsafta. Humaira, wai tunanin me kike yi ne haka? Hafsa ta katse mana hanzari. Na ɗago na kalle ta ina murmushi, na ce ba komai. Kawai ina son na ga na zama mai ‘yanci ne kamar kowa, sai dai ba ni da hanyar haka. Ai ko a yanzu ke mai ‘yanci ce, tunda kina samun damar fitowa waje, kuma iyakar takura a cikin gida ne. Sannan na ga kina kafa kafa wajen ganin biki ɓata kowa rai ba. In dai ba zaluncin Inna Hajja ya motsa ta bige ki ba tare da wata ƙwaƙƙwarar hujja ba. Kai, wannan matan ma in ba ta yi wasa ba wutar jahannama sai ta ci ta. Fata na gari Lamiri, ki daina faɗin haka. Ki mata fatan shirya. Ni kan yau ina so mu koma gida da wuri. A nan ko ba za ta ƙare ba za mu tafi gida, saboda kaina ciwo yake min. In ya so ta sa a freezer Umma ta kwana don kar ta lalace. To ai ta kusa ƙarewa ma. Ki daure mu sayar da ita kawai karki laifi. Cewar Hafsat. Ni dai na ce kawai. Ta ci gaba da min hira. Maganar mutumin da ya saya awara ɗazu shi ne ya katse mu, saboda na ɗan gane muryarsa a fusge. Cikin nutsuwa ya ce mai awara, gaskiya na daɗe ban ci awara da ta yi min daɗi kamar naki ba. In ba damuwa ko za ki ɗauke ni aiki, in riƙa ƙunsa mutane idan sun siya ko kuma in zama mai ajiye kuɗi? Ya ƙare magana cikin zolaya yana dariya. Na kau da kaina na ja guntun tsaki kaɗan. Ban ce mishi komai ba, sai Hafsa ce ta maida mishi martani, tana faɗin haba dai malam, ai ka fi ƙarfin aiki ƙarƙashin mai awara. Kawai dai naka ka siya ka ci kawai. Bilal sunana ba malam ba, amma da za ku lamunce mini da na zama ɗan taya aikin suya awara. Malam idan ba siya za ka yi ba ka matsa mana a gaban kasko don Allah, ka zo ka cika mu da surutu. Na faɗa cikin faɗa tare da ɗaure fuska. Shi ko Bilal ya washe baki yana murmushi. Haba hajiya, daga wasa sai cibi ya zama ƙari? To mai da wuƙar. Amma idan biki damu ba, ɗan ba ni lokacin ki ne magana da ke mana. Wani irin kallo na wurga masa ina hararsa, na ja tsaki akan iyaka leɓe na. Ban ce masa komai ba. Hafsa ta kwashe da dariya tana cewa ai ko Malam Bilal yau kana ruwa kusa da Hamisu Breaker. Yo idan zaka kwana 1000 a nan, ai Humaira ba za ta kula ka ba. Ina ga dai kai bako ne ko? Baka san halin mutuniyar ba. Amma idan ka kama kafa da ni, to ka dace. Dan ni yayarta ce kuma tana jin magana ta. Hafsa ta ƙare magana tana kallo na tare da murmushin ƙeta. Sai Bilal ya matsa gefen Hafsa ya tsuguna daga nesa kaɗan, ya ce da girman kujerarki anti, takawarki lafiya. Na tsaya ga Allah kuma na kama kafa da ke. Don kuwa ganin farko yau da na wa ‘yar uwarki, na faɗa kwazazzaban santa. Wanda har cikin raina ina jin na samu matar aure da na jima ina nema. To faɗuwa ta zo daidai da zama, don kuwa in dai Humaira ce, kamar ka same ta kawai. Kai dai kai min biyayya. An gama anti. Ai biyayya daga yanzu har makurɗi. Na rusuna na biki. Hafsa ta kwashe da dariya alamun ya kwanta mata a rai, saboda yadda fuskarta ta nuna a zahiri. Dan zan iya rubuta littafi akan halayya Hafsa. Na waye ta ciki da banta. Tunda gida ɗaya muke, kuma wajen kwanciyar mu guda, tun muna ƙanana har kawo yanzu. Haka kuma ni ma ta ɓangare na, na san za ta iya bada labarin wace ce ni. Don haka muka taso kamar tagwaye, dan nono guda muka sha. Duk da ta sake ta bar min ne. Magana ta ce na tsinkayo tana cewa ka gane? Yanzu ka je gefe ka jira mu. Idan mun ƙarasa tuya, mun gama, sai ka bi mu a baya ka ga gidanmu. Ka ga daga nan kuma sai na san abin yi. Ko na haɗa ka da ita ku yi magana, Ko kuma ne maka ƙarin bayanin yadda za ka shawo kanta, ka fara zuwa zance duk bayan sallar isha. Don a lokacin ne take gida ta gama suyar awara. Bilal ya jinjina mata tare da murmushi a kan fuskarsa. Sai ya miƙe ya koma gefe inda ya zauna a rumfan mai tsire yana jiran mu. Hafsa ko sai yaba kirkinsa take, har da cewa yana da sauƙin hali. Da na ta hango dacewarsa da ni. Ni dai sauraron ta kawai nake, amma fa san ban hango abin burgewa ga Bilal ɗin ba. Sai dai magana da Hafsa ta yi na cewar gwara na tsaya na saurare shi, idan mun daidaita na aure shi don na huta da wahalar su inna Hajo. Saboda aure shine kaɗai abin da zai yi min katanga da azabar su inna. Magana ta tsaya min a rai matuƙa, don kuwa fata na Allah ya kawo min abin da zai raba ni da wannan gashin kumar da suke min. Sai bayan sallar isha muka gama suya, sai muka haɗa kaya muka yi shirin tafiya gida, kamar daga sama muka tsinkayi maganar Bilal. Sanunku da ƙoƙari, ni ma ku bani zan riƙe muku zuwa gida. A'a, ka bar shi kawai, kai dai yanzu ka bi mu a baya. Cewar Hafsa, zai sake magana ta ce ba ta son gardama, ya yi mata biyayya. Ya gyaɗa kai yana yi mata jinjina da hannu, tare da yin ‘yar guntuwar dariya. Hafsa kuwa ta yi gaba tana murmushi, don duk abin da Bilal ya burge ta yake. Tana mugun ganin sauƙin kansa, wanda shi ne ma ya ƙara jan zuciyarta akan ta jajirce wajen ganin ta haɗa shi da Humaira. Kuma irin mijin da ya dace da ita kenan, saboda yanzu babu abin da take buƙata sama da kulawa da soyayya. Ni dai na ido na saka musu, don na ƙi cewa komai sai bin bayansu da nai, ina mamakin ƙarfin halin Hafsa. Tana yin abu sai ka ce wata babban mace, sai shegen son girma. Har muka kawo ƙofar gidanmu Bilal yana bin mu. Ni dai shigewa gida ne na bar shi da Hafsa, don ba ni da lokacin ɓata a wajensa. Hafsa ta ja ta tsaya tana cewa nan ne gidanmu, sannan shawarar da zan baka, kar ka ƙara zuwa wajen suya awara da zummar hira. Don Humaira ba ta kula maza. Zan ce maka in har ka yi sa'a ta karɓe ka, to kai ne namiji na farko da ta fara kula a rayuwarta. Da haka ina son dan Allah idan ka san wasa ne ya kawo ka, to kar ka ɓata mana lokaci ka yi tafiyarka. Idan kuma da gaske kake, to ni kuma na yi maka alƙawarin samun zuciyar Humaira. Bilal ya sauke numfashi tare da yaba hankalin Hafsa sosai, dan ya ga tana da hankalin manya duk da tana ƙaramar yarinya. Cikin kula ya ce wallahi da gaske nake, ina son ‘yar uwarki, kuma aure ya kawo ni, shi yasa ma na zo da ƙarfi na. Idan har mun fahimci juna, to za mu yi aure nan ba da jimawa ba. Duk da dai ba ni da ƙarfi, sana'ar gini nake, amma Allah zai rufa mana asiri. Dama ai ba ƙarya, daidai ruwa daidai tsaki. Mu ma kaga gidanmu, ba wasu ba ne. Ƙarshe ma a wajen suya awara ka ganta, don haka kaga tuwo na maina. Da kyau babbar anti, gaskiya da ni wani mai arziki ne, da yau sai na cika ki da alkhairai masu yawa. Hafsa ta washe baki tana ‘yar dariya, za ta yi magana ta ji muryar baba yana cewa ke Hafsatu, me kike yi ne a waje? Tun ɗazu waccan shashashar ta shige gida, ke kina nan kina barin zance. Ke da waye ne? Ya ƙare magana yana fitowa ƙofar gidan. Bilal yana ganin sa ya risina ya gaishe shi. Ya amsa a daƙile yana masa kallon sama da ƙasa, don ya hango koɗewar kayansa a farin wata. Sai ransa ya ƙara ɓaci, ganin Hafsa ta rasa wanda za ta kawo musu ƙofar gida, sai mai ruwan ‘yan iska. Zai yi magana Hafsa ta tara numfashinsa. Baba saurayin Humaira ne. Ya ganta ne ya ce yana son ta, shi ne nake masa bayanin zan faɗa mata in ta amince. To, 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 to ai ko sai dai Humaira ba ke ba, don ba za ki kawo ni matsiyaci mai ruwan ‘yan iska ba. Maza shiga gida. Hafsa ta shige gida jikinta a sanyaye, don ba ta ji daɗin furucin da baba ya masa ba. Nan da nan baba ya ƙara gyara tsayawarsa yana ƙarewa Bilal kallo, kafin ya ce kai yaro, daga ina? Waye ubanka? Sana'ar me kake? Abin ya yi wa Bilal bambara kwai. Ransa ya sosu ƙwarai, don a ganinsa ya fi ƙarfin cin zarafin baba, saboda ko matsayin mai gadinsa bai kai ba. Amma ya dake ya ce ni ba ɗan kowa ba ne, hasali ma babana ya rasu, sai dai sunansa Ali mai yashi. Ita ce sana'arsa, ni kuma aikin gini nake. Yauwa, yanzu na ji batu, shi yasa ga talaucin nan ai ƙarara a jikinka. To ai ba damuwa tunda Humaira kake so, dama ita ma gayyar tsiyar ce, da haka na baka izinin ka fara zuwa zance ku fahimci juna, saboda ni ne ubanta wanda zai ɗaura mata aure. Bayan kwanaki sai ka turo magabatanka a fara magana aure, don gwara na aurar da ita tunda ta kawo girma. Na gode baba, Allah ya saka da alkhairi. Cewar Bilal yana ɗan risinawa. Baba dai bai bi ta kansa ba, ya koma cikin gida. Bilal ya bi shi da mugun kallo, yana mamakin baƙin halin da ya nuna masa.
Ya san ya kawo kansa wajen ƙasƙantattun mutane. Sai ya shiga kokonto, anya ma shine asalin mahaifin Humaira? Dan ya hango akwai tsana a tsakaninsu. Ya ja guntun tsaki, a hankali ya ce, za ka ga matsiyaci ganin idonka kuwa, mara mutunci. Banda ƙaddara so me zai kawo ni wajen ƙasƙantaccen mutum irinka? Kuma insha Allahu zan jajirce na ga na mallaki Humaira, dan na fuskanci gidan nasu ma ba ƙaunarta suke ba. Ya ƙarasa magana yana jan guntun tsaki, sai ya wuce yana isa bakin titi. Ya tari Napep ya kai shi wajen motarsa. Bayan ya sauka ya biya shi, ya buɗe mota ya shiga tare da cire pickup ɗinsa. Ya fesar da iska bakinsa yana hararo yadda zai shayar da su Baba giyar mamaki. Ashe gwara da ya je a talaka, domin hakan da ya gane su waye su. Saura Humaira ta ci tata jarabawar, duk da bai hango ita ɗin mai zalama ba ce, amma dai zai jarabta don yana so ya gina soyayya gaskiya ce a tsakaninsu. Baba na shiga gida ya shiga kwala min kira. Cikin faɗuwar gaba na fito na gurfana a gabansa. Yana tsaye a tsakar gida, jikina harawa yake yi, don idan har yi min irin wannan kiran, hanta cikina sai ta kaɗa, don da wuya bai taɓa lafiyar jikina ba. Wataƙila ina Hajja ce ta ƙulla min wani sharrin. Cikin ɗaure fuska ya soma magana, wanda ya katse min tunanin laifin da na yi. Ke! Yanzu na ga wani saurayi a waje, Hafsatu ta ce wajen ki ya zo. To sai ki bashi haɗin kai, ku fahimci juna, don na riga na ba da izinin ya fara zuwa zance wajenki. Saboda na gama yanke shawarar aure da ke kawai zan yi, don na huta ko na samu abincin gidana ya fara min auki. Kuma idan har ya kawo min ƙararki akan kin masa rashin ɗa'a, wallahi sai na karya ki. Tashi ki bani waje. Sha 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 ana magana tana wani sunsun da kai kamar munafuka. Na miƙe jiki na rawa na koma ɗakinmu na zauna. Yana jin sadda Inna Hajja ta fito tana cewa, haba Musa, ya zaka ce aure zaka yi mata? Salon ka durƙusar da ni daga neman kuɗin da take mini? Ka bari dai na samu abin da na samu, sai a yi auren nan gaba. Yaya Hajo, ta ya za ki shagala da neman kuɗin da Humaira take miki? To wallahi bari in faɗa miki gaskiya, wannan matsiyaciyar yarinya ba za ta taɓa nema miki arziki ba, sai dai ki samu kuɗin kashewa don fara ƙafa gare ta. Ko ba kya ganin tun da aka haife ta a gidan nan samu na yayi baya, komai namu ya taɓarɓare. To gwara ki sauya shawara, don wannan ba hanya ba ce mai ɓullewa. Aure shine zai raba mu da mugun ƙaddararta da take bibiyar mu. Kuma fa gaskiya ka faɗa, shegiyar yarinya uwa mayya, gwara a yi mata auren. Ko tabarma da katifa ce ma ka kai ta da ita, don dama ta riga ta yi gadon tsiya. Cewar Inna cikin faɗa. Murya kaka ce ta kashe masa hanzari daga cikin ɗaki, inda take cewa ku dai ji tsoron Allah, ku sani kuma za ku mutu, duk za ku tarar da abin da kuka aikata. Kuma insha Allahu rayuwar Humaira sai ta yi albarka. Ai dama ke kullum gani kike ana musguna mata, kuma duk abin da muke mata muna yi mata ne domin tarbiyyarta. Da haka ki daina saka mana baki a zancen mu. Cewar Inna. Baba ko ya ce rabu da mama, ai rikicin tsufa ke damunta. Ki daina biye mata, kar ta yi mana baki a banza a wofi. Aure ne dai sai na yi wa Humaira shi, kowa ma ya huta. Ni farin ciki na ma saurayin matsiyaci ne irinta, su je can su haɗu da gadon tsiya. Hajja ta kwashe da dariya tana faɗin au Allah, to Allah ya tsayar a kanta. Dan ni kam Indo sai mai naira. Ba za ta taso a talauci ba ta ƙare a gidan auren Malam Shehu. Shi ma baba dariya yayi yana faɗin duk da ta yana munin da take da shi kike hangen mai kuɗi? To wallahi kada yake cika buri a kanta. Don wannan yarinya taki Allah ya sa ta samo mai gwaɓi-gwaɓi. Haba Musa, rashin mutuncin kuma a kaina zaka sauke? To ka shiga hankalinka, ni ba na son iskanci. Allah ya baki haƙuri. Ya faɗi yana dariya, ya shige ɗaki ya bata a nan tana ta mita. Ni dai dariya abin ma ya bani, don yadda maganar tasa ta koma faɗa. To na riga na saba da tsangwamar su, shi yasa lamarin ma ya daina damuna. Iyaka idan za su taɓa lafiyar jikina ne hankalina yake tashi, don wallahi na kasa saba da dukan da suke min. San bana so ko fata jikina a taɓa mini. Haka na miƙe na fito, na ɗibi ruwan wanka na faɗa bayi, sai da na yi bayan gida tukunna, don tun yamma na ji cikina na murɗawa. Na san kuma kwaɗon latas ɗin da Umma ta yi mana ne da rana na ci, shi ne yake nema ya ɓata min ciki. Da na gama sai na yi wanka na fito, na ɗauro alaula, na shiga ɗaki na soma rama sallar magariba da ta isha. Don kusan kullum bana samun yinsa a kan lokaci, har hakan ya bi jikina. Baba yana shiga ɗaki ya samu Umma tana ɗura zoɓo a goruna. Ya zauna kusa da ita, ta yi masa sannu da zuwa ya amsa. Kana ta ɗora da cewa malam, na ji kana batun aurar da Humaira. Don Allah kar ka sanya gaggawa a ciki, tunda akwai sauran ƙuruciya a tare da ita. Sannan ga Indo da Hafsa, duk sun girme mata. Ita ce ƙaramarsu. Mu bari ta ƙara tasawa, ta san ciwon kanta tukunna, kafin a ce za a yi mata aure.
Haba, shekaru 17 shine ƙaramar yarinya? To a da da ake auren 'yar shekara 12 fa, 13. Me ya kashe su a gidan auren? Ina ce ke shekara ki 13 aka aura mini ke. Ga kinan kuma daram a gidana, babu abin da ya same ki. Balle ita da ta girma sosai. To a ɗinki babu ruwanki da shiga lamarin nan. Dan ne ke da ikon yanke hukunci a kanta. Amma ina da haƙƙi a kanta ko? Tunda ni ma uwarta ce. Ba zan zuba ido ina gani ku zaluntar min yarinya ba saboda wani mugun dalilin ku. Na ga alamar jikinki yana yi miki ƙaiƙayi. To kar ki fasa shiga hurumina. Kin san dai saura igiya biyu ta aurenmu. Wancan sakin ma saboda Humaira ne. To ki matsa mini ki gani idan baki bar min gidana ba. Allah ya kyauta. Umma ta faɗa tana jin tsaki. Ta miƙe ta ɗauko masa tiran abincinsa ta dire masa a gabansa. Ta koma ta ci gaba da aikinta. Shi ma Kanzil bai sake furtawa ba, sai ma ɗauko rediyonsa da ya kunna yana jin labaran ƙarfe 9. Yi wa wani yi wa kai, mugunta fitsarin faƙo. Sunan suna ganin za su cuci Humaira ne su ba ta talaka. Ita kuma idan har auren ya tabbata a tsakaninsu, gobarar titi ne, tunda dai Bilal ba talaka ba ne. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.